Ban biya kuɗin wuta ba? Me amfanin application ɗin da yake wayar Hauwa? Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki. Bayan siyan data da ake, ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store, Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta ki downloading, su gaya miki lamba of ɗinsu, ki tura musu maza maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.
A matsayina na shugaba kuma mai kishin ƙasata, musamman arewacin Najeriya, a kullum tunanina da nazarina me zan kawo al'umma domin su samu sauƙi kuma su yi alfahari da ni da kuma kamfanina. Hakan ce ta sa muka kawo muku Paymoney. Sabuwar hanya ce ta sayan data mafi sauƙi da kuma inganci, ko katin waya ko kuma biyan kuɗin wuta.
Za ka iya tura kuɗinka zuwa kowane banki da kake da buƙata.
Sauya airtime zuwa kuɗi, wato airtime to cash. Tura kuɗi daga wallet zuwa banki. Wani abin burgewa, idan ka sa kuɗinka babu charges a ciki da kuma gurin turawa.
Da shi nake saka katin waya, kuma da shi nake ba wa madam ɗina kuɗin cefane.
Maza ku yi rajista da www.paymoney.ng ko kuma mu sauke ta a Play Store domin morewa rayuwa.
Oh, London City.
I need a team of people dedicated to what it is we're doing. And if you can do that, then moving forward, you make a lot of money together.
You don't have to worry. I promise you, you will be happy having the deal with us.
So you can go through it, and then if everything is okay, then you sign.
After the success of Yahoo Boy Season 1, USB Entertainment Nigeria Limited bounced back with another unfold story, Yahoo Boy Season 2.
Ba za a yi da ni ba, ni ba da ni ba, ba na san fatara. Ni ba da ni ba, ni da talauci ko da kwai tazara.
Watsa nairori, zuba nairori, mu ne ƙarshen zance. A adona na saka zinari, ni dai fitila ce.
Yahoo, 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 yahoo boy yahoo.
Duk abin da za a zalunci al'umma, to babu hannuna a ciki. In ma ka biya ma'aikatan pension kuɗinsu ko kuma mu haɗu da kai a kotu.
A taimaka a kashe case ɗin nan.
Ka yi maza ka ɗauki kuɗin nan ka fita daga nan.
A yau muna cikin matuƙar farin ciki. Guys, let's make it us.
Meet Abdul, aka Soldier Boy, a young hustler with a big dream and even bigger ambitions. From the shadow of internet, he rises as the famous scammer in terms of Yahoo Boy.
Ni ne mai gidan masu gida, kin ga talauci ma ban san shi ba, malam koma gida. Ni kaɗai ke ka ba lokaci.
Kamar yadda bincike ya nuna, a wannan bankin Alhaji Hassan yake da akawun da aka yi masa damfara.
Duk wanda ka ji ya kira ka a waya ya ce daga banki kaza ne, muna buƙatar details ɗinka, ƙarya yake.
Kana nufin sun fi ku ƙwarewa kenan?
Ba haka ba ne.
Gashi abin da kake faɗa? Ɓarawo ya fi jami'in tsaro ƙwarewa a sha'anin aiki?
Baka ji ba?
Lala, ki yi haƙuri, sauri nake yi. Ko kina son rage miki hanya ne?
Kar ka manta, wannan yarinya yar kunama ce.
Ka iya bakinka.
Me yake faruwa ne?
Kashe kanshi zai yi wai akan mace.
Ba abin da ganin zai iya miki.
Waɗannan abubuwan sun yi yawa.
Ba abu ne mai sauƙi kama su.
Muna iya bakin ƙoƙarinmu, su ma suna ƙara ƙaimi.
Shikenan sai a haɗa baki da shi a damfare shi.
Ya kuna neman ku maida min gida ya zama kamar gidan maguzawa?
Ita ma gidan ubanta ne, babu abin da kika ɗara ta da shi.
Shi ma fa Shamsu ɗanki ne.
Ni yaushe na haifi ɓarawo?
Da ya san wani abu da ya faru.
Yahoo Boy Season 2.
Domin yanzu ne lokacin da ya kamata a ce ka yi aure.
Gaskiya ina matuƙar ƙaunar Aliya.
Zan iya aura ma kowa, amma ba zan aura ma Aliya ba.
Shi fa neman aure ba a yin shi da garaje, Ado.
Ka ɗauki 'yarsa ka ba da aurenta a matsayin biyan bashi.
Mutane yanzu ba abin da ba za su iya yi ba akan kuɗi.
Amma haka Allah ya kaddara. Ina miki fatan alkhairi, ƙawata.
Haba Saudi, ki bari ki ga tafiya na ma tukunna mana.
Aliya, ba zan iya ba.
Dai ana maganan kyau.
Dama ka saba zolaya ta.
Kin kasa bambance tsakanin zolaya da gaskiya.
Yanzu lokaci ne wanda gwamnati take raba tallafi.
Mu creating namu website ɗin mana. A lokacin kafin mutane su farga, mu kuma mun riga mun tattara 'yan kuɗaɗen.
Na kwakwalwanka ta fara ja.
Yahoo Boy. Story Usman Soja Boy. Produced by Musti Fashion and directed by Hassan Giggs.
A cikin dubbannin mutane zaki min wulakanci?
So what?
Joy, please.
Yahoo Boy Season 2.
Kawai shiga tashar Soja Boy YouTube channel, ku yi subscribing gami da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun fara ɗora wannan shiri. Yahoo Boy.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Kin tafi ko ruwa bai yi min daɗi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah.
Kin san me kike shirin aikatawa kuwa? Kin san wani irin kuskure kike shirin aikatawa kuwa? Duk duniyan nan ki rasa wanda zaki so ko kuma ki ƙwallafa rai akai sai mai duna?
Ni ban gane ba. Shin shi wannan ɗin mutumin banza ne?
Ban ce mutumin banza ba ne ko ba mutumin banza ba ne. Amma ba na san abin da zai distracting ɗinka akan maganar da muka fara ne. In baki manta ba, akwai wanda na kawo mata. Ba na so a ce hankalinta ya ɗauke a kan shi. Duk da dai a ce ma baya gari, amma ai maganarsa har yanzu tana cikin gidan nan. Kuma duk a duniyar musulunci an sani babu yadda za a dinga neman aure akan aure. Ba zai yiwu ba.
Anya kuwa wannan shine abin da ya ɗaga maka hankali ko dai akwai wani abu?
Kwarai kuwa, wannan shine abin da ya ɗaga min hankali. Kada ki manta, tarbiyyar yarinyar nan a ƙarƙashin kulawa na yake. Dole idan na ga ta ɗauko wata hanya wanda ba zai ɓulle mata ba, in dawo da ita kan hanya madaidaiciya.
To yayi, ba gamsu da irin tarbiyyar da ka bani ba ne?
Na gamsu, amma daga yau ba na so in ƙara jin maganar shi a gidan nan. Kar wanda ya ƙara maganar shi.
Anti.
Ya haƙuri.
Ya haƙuri, na ɓata maka lokaci ko? Mu je.
Tun da dai ka riga ka kawo ni koma dai kaka, yadda ka dama aka za a sha. Yauwa, kana ji? An yi nakka ta wanke 11 ta.
Me hakan yake ne?
Kana aiki irin na gajoji amma kullum ba za ka riƙa fita ba. Ƙanwarka ta karɓi nambar wayata. Kakka ji daga baya ka zaci na koma munna ko algazaru. Shi yasa ka ji na goga ma.
Na gane ma magana ka tu fuskar ka ba yabo ba fallasa.
Wai har yanzu baka san irin shiriritan yara ba? Shiririta ne kawai irin na yara. Ko kare ta gani ko doki ba ta iya karɓar ma numban su ba? Wannan har wani abun mamaki ne?
To kuma ni ai kaga ba kare ba ne bare doki. Misalin ka bai daidai da ni ba. Kaga ni ina ganin akwai wani abu saboda ina ganin tsayuwarta. Naga ta waɗa da ni. Kuma da alamun za ta yi min amfani. Ba irin kakkai wani tunani na daban kai tunani irin wancan amfanin no kai ga san ba haka nake ba.
Kaga ba ruwanka da yarinyar nan. Ba ruwanka da ita kawai ka cire idonka a wurin. Ka ji na gaya maka. Sannan kuma kada ka manta da Alhaji Muttaka kake magana.
To daɗin ta dai a iya Alhaji Muttakan za ka tsaya tunda ba za a ce maka Alhaji Azara'ila ba wanda aka ba shi dama ya zo ya ɗauki rai. Ko?
Wannan abin wannan kai ya shafa. Ni ba ruwana da wannan kawai.
Kai ma damuwar ka ce tunda dole sai ka mutu. Duk da a ɗabi'ar ka ba ka son mutuwa ba ka kawo mutuwa kuma sai ka yi ta wallahi.
Shahid.
Fatima, me yasa kike son gani na ne bayan kin san kina cikin matsalar da komai zai iya faruwa?
Shahid, ba zan iya jurewa ba ne. Ina cikin tashin hankali fiye da yadda baka tunani, Shahid. Ya maganan plan ɗinmu?
Me yasa ke sauri ne? Kina son wani ya san plan ɗin da muke son mu yi?
Wane ne zai san plan ɗinmu, Shahid? This is serious. Ina son ka fitar da ni daga hannun wannan mutumin. I need you to take duk abin da zan gaya maka serious saboda mutumin nan cutar da ni yake yi.
Okay, fine, fine. Yanzu mu je mu yi magana.
Mu yi ta nan.
Ke ba za ki gane mene? Idan wani ya gani fa? Idan wani abu ya faru fa?
Wai wa zai gan mu? Ka san da mutum ke ji idan ya taka garwashi? To ni yanzu ka ji a ranka cewa ina tsakiyan garwashi ne. Ina son ka taimake ni ne, Shahid. Hankali na a tashe yake, bani da kwanciyar hankali a wannan gidan.
Ta ki haƙuri. Tashi mu je mu yi magana. Na yarda mu je. Tashi mu je.
Ok, gani nan zuwa yanzu.
Wannan yaron da kuke gani, fata na ba ni da burin da ya wuce na faranta mishi rai, saboda shi kaɗai nake da shi a duniya.
Kamar yadda mu ma muke da Ladidi ita kaɗai ce a duniya.
Wallahi, mamu da wacce tafi ta kan. Ni fa wallahi mamaki kuke ba. Da kuka ɗauko sanku ya kafar ku, kuka taso kuka zo har cikin gidan nan kuke mana magana kan yarinya da bata nan. Ni fa zargina wallahi ƙara ƙarfafa yake akan ku.
Tunda abin ya kasance haka, Allah Ubangiji ya bayyana ta. Ni ma da kaina ina da niyyar in taimaka ko nawa zan kashe, da fatan Allah ya bayyana ta, amma ai mun alƙawari idan har Allah ya bayyana ta za a ba ɗana aurenta.
To, idan har za ki ƙoƙarta, ki yi ƙoƙari akan dawowar yarinyar nan in ga Ladidi a gabana, me zai hana cika miki alƙawarin ki? Za mu ba ku Ladidi.
Wallahi ba zan yi alƙawari ba. Ba zan yi alƙawarin da ba zan iya cika ba.
A wannan ba yawa. Idan har Allah ya sa ka cika mu alƙawari, ka ba ɗana auren ‘yarka, na yafa bashin da nake binka.
To ko da ma in ji domin magana ita ce haka kawai da baki a zo a yi magana abu bai zo ya cika ba. A zo ana bibiko a ce an bani kuɗi. To shi ne ba na so.
Dama malam ne ma ana ce idan har sun yi ƙoƙari.
Ya don Allah don Annabi ya isa.
Na gode.
To madalla.
Allah ya ja kwana.
Amin. Na gode a sauka lafiya.
Na gode. Allah sa.
A gaishe su.
Saka lafiya mutum. Sai an jima.
Yawa.
Zakiru, a gaida yan uwa da abokai, Allah ya sa dai mu ganta. Eh, a tashi tsaye don Allah, a ta tarbi a ta abin nan. Allah sarki. Eh, shi da me zaki ce? Da me? A'a, da kika so zaki magana mu zaki faɗi.
Malam, gaskiya zan gaya musu.
Ba ni son gaskiya, wani gaskiya ne?
A'a tsaya, a'a tsaya malam. Ni fa kai fa na san a rayuwarka fa ba abin da yake canza ka cikin kankanin lokaci irin maganar kuɗi.
Idan ban san
Yanzu ganin maganar kuɗi ka canza magana?
Wallahi billahi da zan san miki dan wani abu a ciki.
Ya zama dole kuma wannan. Ka ci kai kaɗai dama?
A ban ci ba.
A to, ni da haihuwa kai da cinye kuɗi.
Zan baki 3,000. Allah ya Da baki 3,000.
Eh? Ha, lalle baka nemi zaman lafiya Wallahi baka nemi zaman lafiya.
To ban zan bai nema ba. To in ba na hana ba kuma.
Ba dai a gidan zaka kwana ba?
So ya kaga gidan ya yi maka yadda kake so?
Ya yi, amma ni bai min ba.
Lallai, zatona da nake yi ya tabbata gaskiya. Na yi anticipating haka.
Wani tunani ma kake a kaina kenan.
Shin ko kun san cewa istimna'i na haifar da illoli masu yawan gaske a jikin ɗan adam? Alhamdulillah, kuna tare da shugaban cibiyar Alfa'ida Islamic Medicine Center. Godiya ta tabbata ga Allah da ya ba mu ikon gano ingantaccen maganin nan na istimna'i mai suna Alfa'ida Masturbation Flusher. Alfa'ida Masturbation Flusher ita ce maganin istimna'i ɗaya tilo wacce ta shahara a faɗin duniya wajen magance dukkanin illoli da istimna'i ya haifar, insha Allah. Istimna'i yana da illoli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Aikata istimna'i yana jawo barazana ga lafiyar ma'aurata har ma da na matasa a wannan lokaci. Mecece istimna'i? Sannan wace irin illoli ne istimna'i ke haifarwa? Istimna'i shine biya wa kai buƙata ta hanyar wasa da al'aura. Ga kaɗan daga cikin illoli da istimna'i ke haifarwa a jikin ɗan adam. Yana sa tsinkewar ruwan maniyyi, wato low sperm count, yana sa yawan mantuwa, yana taɓa lafiyar jijiyoyin idanu, yana sa ƙanƙancewar gaba, rashin ƙarfi na mazakuta, yana sa saurin inzali yayin saduwa, yana sa rashin ƙarfi na mazakuta, yana sa bugun zuciya mai tsanani, yana sa rashin haihuwa, yana saka ciwon kai mai tsanani, yana saka ciwon ƙashin baya, yana hana samun natsuwa, yana sa taɓin ƙwaƙwalwa, yana jawo illoli wa jijiyoyin al'aura, sannan istimna'i yana sa rama. Wannan magani na Alfa'ida Masturbation Flusher zai magance dukkanin waɗannan matsaloli cikin kwana 20 kacal da izinin Allah. Cibiyar Alfa'ida ba ta tsaya a nan ba, tana ba da ingantaccen maganin HIV wanda mukan karɓar rabin kuɗin magani na HIV, bayan an warke sai a ba da rabin kuɗin bisa amana. Muna ba da maganin cutar sikila, cutar siga da ma ciwon hanta. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke garin Kano, Gadon Kaya, cikin Shayi Plaza, saman Beni, shago mai namba 85. A garin Gombe za ku same mu a Alhaji Yara Plaza, shago mai namba 39. A garin Maiduguri muna da agent. Ina mutanenmu da ke ƙasar Nijar, za ku sami ma'aikatanmu a garin Maraɗi, haka za ku sami ma'aikatanmu a garin Difa da ma garin Agadas.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi?
Me kai tunani?
Na yi zaton cewa akwai abin da ya kawo ka gidan nan. Ba wai ka zo ba ne don ka ɓuya.
Gaskiya ne. Amma batun da na gaya maka cewa na janyo wata jaraba wasu suna bina, shi ma gaskiya ne. Batun kuma da na ce maka idan na zo nan na tsira ko zan tsira, ba gaskiya ba ne. Saboda kai ne mutumin na farko yanzu da ka san sirrin wannan matsalar da nake ciki. Tabbas idan na sakankance na yadda da kai na zauna a nan, kana da wasu amintattu su ma za su sani. Kaga ya zama ba sarrafa. They got me. They got me.
So, kana nufin kenan ni zan iya cin amananka?
Ka matsa akan batun cin amana, cin amanan nan. Mu dai magana akan cin amanan nan a wuce gurin. Wannan sabgar, 'yan Luka, Roberto, 'yan hanya, 'yan baba, 'yan fara. Tsakanin na sama da na ƙasa babu wata kalma mai suna amana. Kowa hanjin kowa yake gani. To batun wai ka ce ni da kai da amana ba gaskiya ba ne. Kawai dai mai rayuwa a haka. Kasuwa ce ta biyan buƙata. Ni idan ba ni da wani sabis da zan yi rendering, ba za ka rayu da ni ba. Idan kai mako babu wani abu da za ka yi min in return, ba zan zauna da kai ba.
Maiduna, tun da kake, ka taɓa haɗuwa da wani mutum irina wanda ya riƙe ka da amana na tsawon lokaci?
Eh to, na rayu da mutane daban-daban. So amma dai kai ya kamata in gaya wa haka ko in tambaye ka haka. Dalili kuwa shine dare, rana, safiya, ruwa, iska ba su hana ni fita in kwana don nemo kuɗi. Haka da abin da na samu na tuwo da shi 60-40 muke ni da kai. Duka wasu abubuwa da za a yi a cikin 40% ɗina ake cirewa a biya. Saboda haka kwa kaga kai za a ce baka taɓa mu'amala da irina ba. Ka gane?
Maiduna, abin da nake so in sani yanzu shine, me wayanka na zuwa nan gida?
Ah, sirri ne wannan. Saboda kai ma kana da nau'in sirrikanka da baka yadda in sani ba. Misali akan wannan gidan. A da ba ni da wani shamaki da wani abu da ka mallaka. Amma sai aka waye gari, yaran da na kiwata, ma'ana 'ya'yan kwikwiyon da na ɗauko su na kiwata su, na nuna musu bambancin gaskiya da ƙarya. Ka raba ni da su. Haka akwai wani sirri mai girma da ka ɓoye a kan nan. Saboda haka ka riƙe naka sirrin, dama ni sirri na a riƙe yake a wajena. Sai kuma ina so in ƙara tuna maka wani abu. You need to put that at the bottom of your mind. Dogs no dey eat dogs. Sannan batun dawowa ta aiki shi ma gaskiya ne. I'm leaving.
Na ga ka tashi kuma tare muka zo.
Ba kuma tare za mu koma ba. Ko ka manta da inkiyata, ja maka kai mu ko daban-daban ma dawo.
Yaro yaro ne.
Allah kare ma sharri.
A sa dodo.
Wana lafiya.
Cif cif.
Wani ilimi zan ƙara muku akan rayuwa. Ba da ban yunwa ba, da abinci ba zai rana ba. Haka ba da ban haske ba, duhu ƙuntatuwa ce. Ba a sallah sai da alola. Duk da ita alola ana iya yin ta ko da ba sallah za a yi ba, saboda kariya ce, musamman da daddare idan za ka yi bacci.
Ina fatan dai ka gane karatunsa.
In shi malami ne mai tafsiri, zan iya zama mai fashin bakinsa da iya fahimtar da nema yaransa, amma akwai wasu da ban gane ba. Na gane kalmomin biyun farko, amma ta ƙarshen ce ban gane ba.
Me yasa ba gane na ƙarshen ba?
A fahimtar da nai, nuni yake mana da za a haifa gagarumar matsala.
Dan za a buga wata sabuwar caca, za a buga daras.
Zaki! Shi sa wallahi dan mata gaga burge ni. Duk inda ya tai da yayi wani magana gaba ɗaya sai ka ga maza sun shiga taitayensu. Duk ya hirgita ku.
Kai dalla aikin ƙwaƙwalwa ne.
Na gane lamba Cisco, mu tai mu caca, taho mu tai ta dubu za mu yi yau. Taho mu tai.
Ke, gani mai gida.
Tana ina?
Mun fita da ita, ai tun da ka manta suka ce za ku zo da mai duna. So sakamakon kada ya zo bai same ni ba ya kwankwanto a ransa wani abu. Shi yasa na baro su na dawo. A sani a tsare ne.
Good job. You are always doing it right. Ka ce ya zo da ita.
A tsare ne. Na zana masa yanzu haka suna hanya.
To shikenan. Za ka iya tafiya.
A gode. A tsare ne.
Wai har yanzu bai zo ba?
Bai zo ba, ai in dai Yusuf ne yanzu haka watakila yana can yana gabatar da wani abu mai alaƙa da Ladidi.
Anya kuwa?
Kada ka yi kokonto.
A'a, kada dai ka mai musu, domin ka dai san shi abokinsa ne ko?
To ai zahiri ya fi hasashe wani lokaci tabbatar da abu. Yanzu na Ladidi yana can yana gabatar da wani abu mai alaƙa da Ladidi.
Yanzu da a taƙaice dai kana so ka ce min musun dai kake so ai.
To, yanda dai ka ce.
A'a, ai bata kai da haka ba, ka san na Ladidin ne halin shi sai shi.
Kada ka ga laifinsa. So ne.
Sa kai ma dai ka yarda da so dai kenan.
A'a, ya fa yarda da su.
A to ai sai ka bani in yi magana da kaina ai.
Ai ko da zan bakka kai magana da kanka, ni dai ina tabbacin cewa ka yarda da su.
Wai kuna so in faɗa muku cewa na yarda da su ko ban yarda da su ba?
A ƙwarai kuwa.
Gaskiya. Da zahiri?
Na yarda da su.
Me yasa kika yi haka, Zainab?
Yana buƙatar mu san shi fiye da sanin da muka yi masa a da.
Sani da na yi masa, da sanin da kika yi masa, da sanin da ya ma kansa, ke kin san Ladidi yake so.
Sanin da ya yi wa kanshi ba shi da amfani a wurinmu. Sanin da mutane suka masa shi ma ba shi da amfani a wurinmu. Sanin da za mu yi masa a yanzu shine zai amfane mu.
Zainab, Allah ya sa haka kai ya samu saɓani tsakanina da ke.
Idan dai iya saɓani za mu samu ba rabuwa za mu yi ba, abu ne mai sauƙi.
Ina fargaban saɓanin da zai kawo rabuwana da ke nake magana.
Amma ko ba shi kika faɗa da farko ba.
Zainab.
Ina jin ki.
Allah ya sa bakin aikata ba ne.
Me kike tsammanin na aikata?
Sirrina da yake ɓoye, ina tsoron kar ki buɗe shi.
Daga yanzu zuwa kowane lokaci za ki iya ganin Osama a nan. Ba na son ya gan mu tare.
Har yanzu kina halin naki ko? To wane ne ya gaya miki zai zo wurina yanzu?
Ba mu yi da shi ba. Amma kuma idan dai har yana raye kuma ya faɗa tarkona to dole zai zo nan.
Kina koran magana ta ko?
Saura minti 2 Osama ya bayyana. Sai an jima.
Assalamu alaikum.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
Shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin, a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannanmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema.
To alhamdulillah Allah bai.
Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
A'a kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi zaka bani.
Ina alƙawarinmu? Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka man.
Karki damu, insha Allah.
Ye, alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan yayi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce, muna ba da shi a cibiyar mu ta sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau, kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'an nan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Bauchi, Sokoto, da Niger.
Kano, Lagos, Maiduguri, Cote d'Ivoire
Sassauci Islamic medicine cibiya don haɗa magunguna. Sassauci ce ke muku sallama.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi?
Wani tsautsayi ne ya dawo da kai wannan yankin?
Zakiru, suwa wa'annan kuma mai haɗin ka da su?
Bai sanar da ke ramin kura ya kawo kansa ba. Sa'annan bai sanar da ke yana ƙoƙarin cusa kansa a ramin da ba nasa ba ne.
Ƙarya yake yi mama. Ai kai baka isa ka hana ni shiga ko kuma fita daga cikin wannan garin ba. Hasali kuma ina da tabbacin ba ka da wata alaƙa ko dangantaka ta kusa ko ta nesa da wanda ya ƙirƙiri garin nan. Ballantana sarki ko kuma hakimi a garin nan.
Dama akwai wani sarki a garin nan bayan ni.
Ƙarya kake ɗan talakawa.
Wannan ba damuwa ta bace, ko ma akwai ko ma babu. Amma dai ina da tabbacin cewa ba kai ba ne sarki ko kuma mai anguwa a yankin nan.
Kai, me ya kawo ka garin nan?
Biyan buƙatar rai.
Ke ce mahaifiyarsa ko 'yan rakiya ce ke?
Ko ke mai faɗa masa magana ya ji ne?
Mahaifiyar shi ce.
Abin da nake so in gaya miki, duk abin da na nema ina samu, barin ma abin da ya shafi zuciyata. Bai gaya miki ina da tsananin hatsari ba. Hatsari na ya fi ƙarfin cutar corona. Sa'annan hatsari na ya fi ƙarfin cutar S, miki ta turawa HIV. Saboda haka duk wata cuta da kike tunani a nahiya, hatsari na ya fi wannan cutar. Saboda haka ki wa ɗanki gargaɗi kar ya ƙara shiga rinkata. Ki sanar da shi ya sani Ladidi matata ce, jira nake kawai ta dawo a ɗaura mana aure.
Mataka kuma?
Ƙarya yake gaya miki, ba matar shi bace. Domin idan da matarsa ce, lokacin da muka je gidan wurin mahaifinta, ai shi ne zai gaya miki da kanshi cewa ya bada ita ga wannan. Hasali ma kuma wannan ɗin ba wani son shi take yi ba.
Ba ta son sa ba hujja ba ne, yana cikin masoyanta?
Eh, yana cikin manema shi ma.
Wataƙila bai faɗa miki ba ne. Kashe mutum a gurina ba wani abu ba ne. Zan yi amfani da wannan damar in sanar da ke ki gaya masa idan ya kuskura na ƙara jin an ce ya zo gurin matata. To ki sani lallai ilalla ki tanadi ruwan zafi tun kafin lokaci ya yi, domin lallai sai an zo zaman ukunsa a haɗa masa da na bakwai. In kunne ya ji, gangan jiki ya tsira.
Kai oga, wallahi kai kake neman masa sauƙi ma, in ba wannan dan matan ba ma ko ruwan sanyi ya samu ma ai ya gode. Oga, mu sa ta kawai. Ni wallahi da na sani ma da ba a zo da ni tawagan nan ba a yau, saboda ni na so yau yanda aka gansa ya faɗi oga. Kai.
Muna iya sawa.
Zakiru, baka da hankali.
Ka dawo? Amma me yasa ka fita ka daɗe kuma ka bar ni ni kaɗai a cikin gidan nan?
Anya ta faɗa tarko na kuwa? Wannan murmushin ba fake ba ne? Ba haka ba ne, na je ne na yi wasu uzuri. So shi yasa na ce a fita da ke kiɗan sha iska.
To amma shi ne ka je ka wani daɗe. Da ba dan ba dan ba da na ce ka dawo gidan nan mu tare tare.
Alhaji Muttaka.
Malam.
A yanzu haka soyayyarka tana can tana yaɗuwa, tana haɓaka a zuciyar Ladidi.
To, Malam, ba wai ina so in yi musu ba ne ko kuma in ja da kai akan wannan magana. Amma yarinyar ce tana da taurin kai. Kaga ina tsoron kada abin da ya faru wancan karan ya zo ya sake faruwa. Kaga har sai da ta yi kamar ta kamu, ashe yarinyar nan bata kama ba.
To, a wancan karan akwai abin da ban yi ba, amma yanzu na yi shi. Saboda haka kuma ka aiwatar da shi. Amma yanzu ina tabbatar maka ba kowa a zuciyar Ladidi sai kai. Babu wanda take so idan ba kai ba. In kuma baka yadda ba, to ka gwada cewa ta yanka kanta ka gani.
Duk akan soyayya na?
Kwarai kuwa. Ba dai ta ci wannan naman da na baka bata ba?
Kwarai kuwa.
To wannan nama zuciyar kare ne. Tunda ta ci kuma an gama.
Amma Ladidi, ina so in tambaye ki.
Na ji.
Dan Allah ki gaya min, da gaske kina so na?
Ladidi tana son ka. Da gaske ne ni ina son ka. Idan akwai hanyar da zan nuna maka in tabbatar maka da cewa ina son ka, a shirye nake in yi duk abin da kake so.
Gaskiya ne. Akwai abinci da na taho da shi. Yana kicin. Ki ɗauko mana ki ci.
Ba na jin yunwa, dama kai nake son gani. Amma in za ka ci sai in ɗauko maka.
A'a, ni ban ji yunwa, amma idan har kina so in ci shi zai sa ki farin ciki, to ki tabbatar min ke ma za ki ci.
Duk abin da kake so ai ni shi zan yi.
Yauwa, kafin nan ina so ki gaya min abu ɗaya da kike so in maki alƙawari a kai, ni kuma na maki alƙawarin zan maki shi.
Ka tabbata in na faɗa maka abin da nake so za ka yi?
Ƙwarai kuwa zan yi shi, na maki alƙawarin haka.
A'a, tsaya, wallahi ba da rigima na zo ba.
Shi ka ba ka ji magana ko?
A'a, ka yi haƙuri, tsaya ka ji, wallahi ba.
Son ka kai sana halaka ka?
A'a.
Shi in ba da rima kan zaka ba, ya za kai za ka zo kuwa ga mata aure ka ce ba da rima kan zaka ba?
Ka san me yake faruwa ne? Wajen mai gidan na zo. Akwai abin da na gani matar shi tana neman ta sa kanta a halaka ne. Shi na ga bai kamata in sa ido ba. Ya kamata.
Dakata don Allah, in ma boka yasa ka ce ka bi mata aure, wallahi mun ƙarfin ka. Ga ma gaskiya.
Ba ya kamata ka tsaya ka fahimci me nake so in faɗa ma. A'a, A'a.
Ina gaya ma.
Kai, kai.
Yauwa ga ma mai gidan.
Lafiya? Me ke faruwa ne?
Ina je ka.
Wallahi ba
Dakata don Allah, shirme zaka da shi wanga. Billahi lazi ko saurani kaka yi.
Ranka daɗe, ba shirme na zo da shi ba. Magana na zo in yi da kai.
Magana me kenan?
Dama matar wurinka ce na ga tana neman ta jefa kanta a halaka. To na ga matsayinta na musulma kuma ni ma musulmi kuma ita matar aure bai kamata in sa ido ba. Shine na zo in sanar da kai halin da ake ciki.
Kai?
Ƙwarai kuwa.
Matatawa? Zo, zo, zo. Kai, ji ka zo.
Sannan oga a tana zamin kayan da wancan suka sawa don na ga ba su tsoron wanga. Ko ba bindiga ina kalle mai kafa.
Shigo, shigo, shigo. Bismillah. Zauna ko? Me kake so ka gaya min game da ita?
Na san inda matarka take.
Ka san inda matata take?
Na san inda matarka ta je.
Tana ina?
Tana nan tare da wani saurayi mai suna Shahid. Kuma na ji abin da suke ƙoƙarin aikatawa. Shi yasa na zo in sanar da kai domin a dakatar da su. Sannan wannan abin ina yi ma ne ba don komai ba saboda kama da matarka da take da Ladidi na.
Me ka ji suna ƙoƙarin aikatawa? Me ne?
Usama.
Na'am.
Ina jinka.
Tafiya zan yi. Tafiya kuma domin ki. Shi yasa na zo na gaya miki.
Saboda ni kuma? Ban gane ba, ina za ka?
Idan na ce ina son aure ka, ka maida ni ƙauyenmu domin a yi auren, za ka yadda?
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan kai?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum Samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar, ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba. Sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya, za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna godiya.
Lambar mu guda Al-Yusra, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka, ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Ungorogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Kin tafi ko ruwa bai yi min daɗi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah.